Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin shirin Dardumar VOA. Sunana Murtala Faruk Sanyinna. A cikin shirin na wannan makon, daga Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya, mata kama daga dattawa zuwa 'yan mata kan huda hancinsu. Haka kuma za mu leƙa fagen rawar hula a Maryland. Ku biyo mu a cikin shirin. Tauraron ƙasar Canada ɗan asalin ƙasar Eritrea, The Weeknd, ya shirya tallafawa al'ummar Los Angeles bayan mummunar gobarar daji, inda ya alkawarin dala miliyan 1 domin taimakawa ma'aikatan kashe gobara da mazaunan yankin. Kuma saboda nuna alhinin al'amarin, The Weeknd ya kuma soke wani casu na musamman a Rose Bowl wanda aka shirya gudanarwa a ranar 25 ga wannan watan na Janairu. Haka kuma ya ɗage fitar da albam ɗinsa mai suna Hurry Up har sai zuwa 31 ga watan Janairu. Mawaƙin, wanda ainihin sunansa shine Abel Tesfaye, ya bayyana cewa gudunmuwar tasa za ta tafi ga ƙungiyoyi da dama da suka hada da gidauniyar ma'aikatar kashe gobara ta Los Angeles da kuma bankin yanki na Los Angeles da sauransu. Ana iya kallon jihar Maryland ta nan Amurka kamar wurin da bai dace da rawar hula ba. Amma duk da haka, a duk ƙarshen mako 'yan rawar suna taruwa a cikin ƙwaryar birnin Silver Spring domin gudanar da wannan rawa mai daɗaɗɗen tarihi na ba da labari. Duk kuwa da tazarar da dubban mil da ke tsakaninsu da Hawaii, tsibirin da ke da zafi da aka ƙirƙiro rawar hula. Wakiliyar Muryar Amurka Kate Lane na ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin wani ƙaramin ɗakin rawa a cikin garin Silver Spring a jihar Maryland, Kaimana Chi, mai koyar da rawan hula wanda ake kira Kuma Hula, ya haɗu da wasu masu rawa. Chi shi kuma ne ɗayan mutum biyu da suka kafa ƙungiyar horar da rawar hula ta Halau Nohona Hawaii, mai manufar bazawa da kuma tsare al'adu da gargajiyar mutanen Hawaii.
As a native Hawaiian,
A matsayina na ɗan asalin Hawaii, ina jin ina da alhaki ga mutane da kuma al'adu na zama mai gudanar da al'adu da kuma koyar da su.
Is to be a good steward of our culture and to educate.
Kalmar hula na iya haifar da hotunan rawa mai ban sha'awa da mata Hawaii suke yi a cikin rigar kwakwa da sket na ciyawa, lamarin da ya ci gaba da kasancewa a cikin shekarun da suka gabata ta hanyar shahararren talabijin da fim.
There's a lot of misconceptions.
Akwai rashin fahimta da yawa game da menene hula da abin da ba hula ba ne. Sau tari ana kiran hula a matsayin wani ɓangare na harshen Hawaii mafi muhimmanci ga mutanensa, yadda muke kiyaye al'adu. Abin da ba hula ba kuwa, hula ba rawa ce kawai ba. A shekarar 1778, Captain James Cook, wani mai bincike na Birtaniya, ya zama bature na farko da ya fara hulɗa da tsibirin Hawaii. Vicky Holt Takamin, mai koyar da hula kuma babban daraktar gidauniyar PAI, wata ƙungiyar rajin al'adun Hawaii, ta ce sabbin shigowar da suka iso ya tilasta dakatar da hula.
Hula was banned in
An haramta hula a shekarar 1820 a lokacin da masu yada addinin suka isa Hawaii. An haramta shi a bainar jama'a daga shekarar 1820 zuwa shekarar 1883. Ba a yin ta har sai zamanin mulkin Sarki David Kalakaua da aka amince da dawo da hula a bainar jama'a.
He was responsible for bringing hula to
Shi ne ke da alhakin dawo da hula a bainar jama'a. Kana a shekarar 1883 ne kuma ya ce hula ita ce zuciyar harshen mutanen Hawaii kuma mafi muhimmanci ga mutanen. Shi ne ya ɗauki nauyin kawo hula ga jama'a. Kuma a shekarar 1883 ya ce hula harshe ne na zuciya. Ga mai koyar da rawar Ci, rawar hula ta taimaka masa wurin komawa ga asalinsa.
I feel very emotional.
Ina jin tausayi sosai saboda ina jin wata alaƙar da ba za a taɓa gani ba
Intangible connection
da kapunana ko kuma kakannina,
my ancestors.
da kuma ƙulla sabuwar alaƙa da wasu da ke nisa da inda na girma.
When I teach hula,
Idan na koyar da hula, sai na ga ɗalibaina suna haɗuwa, sai in ji tausayi, ina jin godiya, ina jin alheri, sai kuma in ji kamar ina alfahari.
Grace, and I feel like I'm making someone proud. Not someone, but
Ba wani ba, amma wani, ka sani? Abin da hula ke sa na ji kenan.
Ƙasar Hausa da wasu sassan arewacin Najeriya, al'adar hudan hanci da kuma sanya sarƙa a sawun ƙafa ta daɗe ana yin su. Mata kama daga dattawa zuwa 'yan mata kan huda hancinsu ko kuma su ɗaura sarƙar a sawun ƙafafuwansu saboda ƙawata fuskokinsu da ma ƙafafuwan nasu. Duk da cewa wasu na ganin musamman al'adar sanya sarƙa a sawun ƙafa a matsayin al'ada ce ta mata marasa tarbiyya ko kuma waɗanda suka kangare. Daga Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya, Ilyasu Kasimu ya duba mana matsayin waɗannan al'adu biyu, al'adar mutanen arewacin Najeriya.
Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci har Malam Isa ya huda hancin Malama Aisha. Gudanar da wannan aiki yana buƙatar ƙwarewa da natsuwa, kuma bisa alamu Malam Isa yana da su.
Da asali ba sana'ana ba ne. To amma dalilin farawa na saboda yawanci majority suna zuwa, ina da kwastomomi mata sosai. Suna zuwa tana tambaya akwai wani a Terminus da na sani shi yake ɓulawa. To ni kuma sai suke ce mun za su je a ɓula musu, za su je a ɓula musu. To ni kuma na san wancan, sai je na same shi, sai na ga yadda yake yi, ni ma na zauna na ɗan koya haka. Sai ni ma na siya kayan aikin ɓulawan. To ina zuwa kawai ni ma na fara ɓuɓɓula musu, kawai suna zuwa ɓuɓɓula musu.
Mata a arewacin Najeriya, kamar a wasu sassan Afirka da ma duniya, sun daɗe suna ƙawata jikunansu, musamman fuskokinsu, sawayensu da kunnuwansu, ta hanyar sanya aninai ko ɗankunne ko maɓallai ko sarƙa da awarwaro iri daban-daban na ƙafa saboda kwalliya, musamman ga mazajensu. Kusan za a iya cewa waɗannan al'adu sun shafa sama da shekaru ɗaruruwa mata na yin su, kuma har zuwa yau matan, musamman 'yan mata, suna son waɗannan al'adu.
Eh to, wasu suna ɗaukan shi a matsayin al'ada saboda ko Larabawa ma sun ɗauke shi ne a matsayin al'ada ko a ce ma ado. To normally mutane da yawa suna ɗaukan bulin hanci kamar wanda ta yi bulin hanci ana ɗaukan ta kamar 'yar iska ne ko yayi ne, amma normally bulin hanci ado ne.
A addinance bai saba addini ba, saboda kwalliya ce da mace za ta yi, yana daga cikin kwalliyan mata ta wani gefen kenan a addinance. So ta wani gefen kuma abin da ya sa malamai suke ganin shi kamar ya saba, saboda wannan yana serving as abin da yake jan hankalin wani namijin da ba muharramin mace ba.
Ita ma al'adar sanya sarƙa ko awarwaron ƙafa ta daɗe mata a arewacin Najeriya suna yin ta. Sai dai yanzu haka wannan al'ada takan tayar da ƙura, inda ake alaƙanta ta da mata 'yan duniya. Hakan ya sanya wasu matan suke ɗarɗar wajen sakawa.
A gaskiya sarƙan ƙafa ya samo asali tun ba yanzu ba, don ina ga ya kai kusan shekara 8,000 ana amfani da shi. Kuma mafiya masu amfani da shi, wato mafiya yawan mutanen da suke amfani da shi, su ne Larabawa da Indiya. Don har su suna da wani camfi da suka camfa shi akan akwai wanda yake kawo sa'a, akwai wanda yake kawo kuzari da kuma wanda yake kawo kwarjini. To asalinta dai ado ne ga mace. To amma yanzu sai ya zama wani abu daban. Kamar mun kawo wani zamani da sai wasu suka jirkita ta, ta zama wani abu daban wanda idan ka saka ma sai a riƙa maka kallon wani mutumin da ba mutumin kirki ba. Amma asalin sarƙar ƙafa ado ne ga 'ya mace.
Duk wa'annan abubuwan su abin hanci, abin ƙafa, zoben ƙafa, sarƙan ƙafa da sauransu abu ne wanda they are kamar used for attraction. Wani hankalin shi bai kai kanta ba, amma da sanda kafan ya ɗan yi sound ɗin ƙarar abun ko wani abu, wani hankalin shi zai kai kanta da good intention, wani kuma zai kai da bad intention. Wani zai ga kawai abin ya burge shi a aure ta.
Duk da wannan ƙalubale dai, mata da yawa suna son ƙawata ƙafafunsu da awarwaron na ƙafa, kamar yadda suke son ƙawata hancinansu da maɓalli. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Daddumar VOA.
Gidan adana kayan tarihi na tsoffin kayan aikin tsofaffin watsa labarai na Tokyo yana baje kolin tsofaffin kyamarori da na'urorin sadarwa, kuma yana baiwa baƙi damar taɓawa da ma riƙa kayan tarihin a maimakon kawai su hange su ta gilashi. Ryan Chang na ɗauke da ƙarin bayani.
Kama daga na'urar ɗaukar bidiyo a kaset mai faɗin milimita 8 zuwa sauran na'urar ajiya ta floppy disk, wannan gidan tarihin da ke Tokyo na ba mutane damar taɓawa da wasa da na'urorin da aka yi amfani da su a da, waɗanda a can baya suka kasance abin amfani a rayuwar mutane ta yau da kullum.
Ga masu zuwa wuraren tarihi kamar Mika Matsuda, mai shekaru 59 a duniya, kayayyakin da aka cunkusa a kan waɗannan katakan
こういうのを知らない世代の人たちに見ても
sun sa ya tuna baya, abin sha'awa ne matuƙa, ba ma ga 'yan bana-bakwai ba ba su san waɗannan na'urorin ba, amma har ga waɗanda a zamaninsu aka yi amfani da su. Ganin waɗannan kayayyakin ya sa ina tuna lokutan rayuwarmu ta baya, sun tuna min da yadda abubuwa suke a baya. Mataimakiyar mai kula da gidan ajiye kayan tarihin, Barbara Asuka, ta ce bisa ga tsarin yadda abubuwa ke gudana a gidan tarihin, dukkan kayayyakin sadarwa, in banda waɗanda suke kan takarda ko dutse, sannu a hankali za su daina aiki ko su lalace.
見ただけじゃ絶対面
Ba za ka iya kallon wannan kyamarar kawai ka ce ga nauyinta ba, ba za ka san haka take da nauyi ba, kuma dole ka ɗauke ta a haka. Yawancin irin waɗannan kayayyakin suna da wani irin wari ko ƙamshi. Akwai bayanai da dama da za ka amfana da su idan ka ɗauke ta a hannunka, misali kamar wari ko ƙamshinta. Muna son masu kawo ziyara su iya gani, su ji, su sunsuna, wato ta dukkan halittar jikin bil'adama, maimakon kallon kayayyakin a baje ta gilashi kawai.
ただ大手企業
面白がってもらえるっていうのが
Zan yi farin ciki idan har mutane suka ji daɗin ganin su, ko da a ce na ajiye waɗannan kayayyakin a gida, a ƙarshe ƙila sai dai a zubar da su bayan na mutu.
そのまま多分
Lokutan buɗe gidan ajiye kayan tarihi a duk rana sun bambanta, kamar yadda shafinsa na yanar gizo ya yi bayani.
To muna godiya sosai da kuka kasance tare da mu a cikin shirin Dardumar VOA. Ni ne naku Murtala Faruk Sanyin na. Domin samun labaran nishaɗi sai a tuntuɓe mu a shafinmu na intanet, wato voahausa.com, ko kuma shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da kuma YouTube. Haka kuma za ku iya bibiyar shafuka na Facebook da Instagram a Murtala Faruk Sanyin na. Amma kada a manta a yi liking, a yi sharing, kuma a yi subscribing. Na barku lafiya.